Ba a cikin 'yan bid'a ba. Waɗannan malamai guda biyu, abin da ya sa da mu yi magana a kansu, ko kuma ma ba in ce a kansu ba, a kan maganar da ta fito a bakinsu, wadda ɗaya 'yan bidi'a suke ta hancini a kanta, suke ta jijiyan waya a kanta, har da ma waɗansu waɗanda suke kiran kansu ahlus sunna amma ba su fahimci koyarwan malaman sunna ba, su ma suna ƙorafi akan wannan magana na ɗaya daga cikin malamai ɗin. Ɗaya kuma wanda suke ƙorafi a kai su ne Kiristoci suke magana a kai. To na ga ya kamata idan yi highlighting, ɗan haska ga mutane akan maganganun waɗannan malamai guda biyu waɗanda muke musu kyakkyawan zato. Ɗaya yana da rai, ɗaya Allah ya karɓi ransa. Wato ɗaya rayayye ne, ɗaya kuma ya mutu. Malaman nan guda biyu, ɗaya ɗan Najeriya ne, ɗaya ba ɗan Najeriya ba ne. An gane wannan? Waɗannan malamai su ne, na ɗaya akwai Muhammad Awal Adam, wadda ake masa laƙabi da Albanin Zaria, wadda shi ne wadda kun san Allah ya masa rasuwa, wadda kashe shi aka yi. Na biyu shi ne Malam Sani Ibn Hazm, wadda yake Nijar, shi yana raye bai mutu ba. Allah ya karɓi rayuwarsa da tamu a cikin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bari mu fara da maganan shi wadda yake raye, shine shi Ibn Hazm ɗin, Malam Sani da Sheikh Sani Ibn Hazm, wadda yake Nijar, wato wannan ƙasa maƙwabciyarmu wadda take arewa maso gabas da Najeriya. Wannan bawan Allah ya yi wata magana wadda wannan magana ɗin ta sa ana ta ƙorafi a kanta. Amma ni a yadda nake fahimtar maganar tasa, magana nan daidai take. Ba wani abin ƙorafi, sai dai ga wadda bai fahimci aƙida ta musulunci ba da kuma koyarwa na magabata ba. Kuma wannan magana tasa, ire-ire na ma mun yi makamanciyarta a baya, wadda akwai wannan bawan Allah da yake Ghana, wadda ake ce masa Taufik, Anas Taufik, shi ma ya yi makamanciyarta, wadda ni ma na yi makamanciyarta, ko da kalman ba ta zanto daidai ba, amma ma'anansu ɗaya ne. Shi lokacin da ya magana na gay, 'yan luwaɗi, an fahimci wannan, ya yi irin wannan magana, ita ma lokacin maganan ta rikitar. Ni kuma lokacin da na zo yi magana makamanciyar wannan, abin da ya shafi kashi ya fi maulidi. Kun san wannan kalma ma ta rikitar da 'yan bidi'a da har ma waɗanda suke kiran kansu ahlus sunna, wanda su fahimci sunna ɗin ba kuma su fahimci aƙida ta ahlus sunna ba, maganan ta rikitar da su. Wannan magana ta shi Sheikh Sani Ibn Hazm An-Naijari, wadda ta kawo jijiyan waya, shine da yake cewa da ya rungumi malamin bid'a kamar irin su Ra'asul Jarima, gare ya rungumi karuwa. To wannan magana ta yi zafi ma waɗansu 'yan bidi'a da malaman sunna. Me yasa wannan magana da ya faɗa nake ce daidai ne? Shi ne ke so zan yi ƙarin bayani a kai. Karuwa ita ce wadda take sai da kanta, take saba ma Allah, tare da wadda ya saye ta suke saba ma Allah. Karuwanci ko mu ce zina abu ne da ke a fili yake saban Allah ne.
Qur'ani ya hana, manzo Allah ya hana. A Qur'ani Allah ce wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Allah ce kar ku kusanci zina. Zina mummunan hanya ne, laifi ne babba. Saboda nan duk wanda yake zina, ko mace ko namiji, ya san zina yake yi, ya san sabon Allah yake, ba wani shubha ko wani abu da ya shiga duhu. Ba zai taɓa cewa ibada yake yi ba. Ko da ko ba musulmi ba ne yake zina, a jikinsa ba zai ce ya ji cewa ibada yake ba, ko da ba musulmi, balle ko musulmi da aka hana shi zina ƙarara. To daka ba wai ma zinan ba, ana maganar rungumanta ne. Ka san shari'ar musulunci, da wanda ya rungumi mace da ba tasa ba da wanda ya zina, hukuncinsu ba ɗaya ba ne. Wanda ya zina yana da hukunci specifically a Ƙur'ani. In ya taɓa aure a jefe shi, in bai taɓa ba bulala. Amma wanda ya rungumi mace ba Ƙur'ani, me hukuncinsa? Ba za ka iya kawo ƙarara ba. Amma in ka koma fatawoyi na sahabbai da waɗansu hadisai, suna nuna cewa wanda ya rungumi mace wadda ba tasa ba ya yi laifi. Wannan hukuncin da za a yi masa ya dangana zuwa ga alƙali, ya yi ijtihadi ya ga me za a yi masa na horarwa kada ya ƙara. Bulala ne, ɗauri ne, duk dai abin da a yi masa na gobe kada ya ƙara. Don babu wani hukunci tartibi guda ɗaya da za a ce gashi za a yi masa, babu shi. Ya koma ijtihadi ne na alƙali. In ya ga bulala 10 ne, 20 ne, 30 ne, 40 ne, 100 da wani abu ne, 200, ya dangana, wani ijtihadi ne na alƙali. Idza shahada al-hakimu fa asaba falahu ajrani wa idza aqta'a falahu ajrun wahid. Idan alƙali wanda ya san shari'a ya ijtihadi ya dace da shari'a, yana da lada biyu. In yayi kuskure yana da lada ɗaya sakamakon ƙoƙarin da yayi, amma Allah bai datar da shi ba, duk da haka da ba shi lada. To wanda ya rungumi wanda mace ba tasa ba ya saba ma Allah, yayi laifi, kuma a fili yake ƙarara. Ita karuwan da aka rungume ta ta san saban Allah ne, shi wanda ya runguman ya san saban Allah ne, ba kuma da a batar da wani ta wannan hanyar ba, ba za a dulmiyar da wani ta wannan hanyar ba, abu ne ƙarara. To amma runguman malamin bid'a irin su ra'asul jarima, akwai shubuha a ciki, akwai batarwa a ciki, akwai rudarwa a ciki ta kowane ɓangare. Shi mu fara ga shi wanda aka runguma malamin bid'a. Na farko zai ji an kambama shi, zai ji cewa shi wani ne, zai cewa an yadda da shi, zai ɗauka cewa ele akan daidai yake. To kaga wannan illa ce wadda babu irin wannan illan a jikin runguman karuwa. Kun fahimci wannan ko ba ku fahimta ba? Na biyu, magoya bayansa, almajiransa, muridansa za su ƙara ɓata cikin ɓata, za su ƙara dulmiya cikin ɓata. Ta ina? Saboda gashi wani malamin sunna ya rungumi shehinsu, malaminsu. Kenan rungumansa da ya yi ya nuna malaminsu kan daidai yake, ɗariƙarsu daidai take, abinda suke tafiya kai daidai ne, da haka nan ku zauna daram a kai. Saƙon da ake isarwa kenan, ko ba shine saƙon ba? Sannan mutanen gari awam, ayyuhan nasu, waɗanda ba muridan wannan malamin ba, gari gaba ɗaya ko duniya gabaki ɗaya sai ta ga an rungumi wannan malamin bid'a ɗin. Su ma mai za su ɗauka? Mutum ne na ƙwarai, mutum ne na gari, ya cancanci a girmama shi, ya cancanci a masa soyayya, ya cancanci a karrama shi. Kaga su ma ya ƙara dulmiyar da su, wadda babu irin wani a jikin runguman karuwa. Dan ka rungumi karuwa sai dai ma tsine maka albarka, ba za ka batar da kowa ba. Amma runguman malamin bid'a akwai batarwa a ciki, batar da ɗaiɗaikun mutane, musamman jahilai, awam da muridai, su ƙara zama da shi kansa ya ɗauki kansa wani abu ne, ya zama wani gwalin gode, zai ƙara zama akan bid'arsa.
Kuma zai samu abun alfahari, ya ce, "In ba daidai nake ba, me yasa kuka kawo min ziyara kuka rungume ni?" Ba zai faɗi haka ba? Zai faɗa. To amma karuwa fa za ta faɗi haka? Saboda haka maganar Sheikh Sani Ibn Hazm daidai ya faɗa, da ka rungumi malamin bid'a gara ka rungumi karuwa. Wannan shine. An fahimci wannan? Daga Sheikh Sani Ibn Hazm, Allah saka maka da alheri. Wato ni tun wani bidiyo nasa da na gani wanda ya barrantar da kansa, ya cire kansa daga takunkumin ƙungiya, to lokacin na sara masa na ce wannan ya fahimci sunna. Wallahi duk wanda ya ce ya fahimci sunna bai cire takunkumin ƙungiya da ƙungiyanci a wuyansa ba, wallahi ƙarya ke, bai fahimta ba. Me yasa bai fahimta ba? Manzo Allah bai karantar da ƙungiya ba, bai karantar da ƙungiyanci ba, bai yi ƙungiya ba, sahabbai ba su yi ƙungiya ba, ba su karantar da ƙungiya ba. Me suka karantar? Musulunci. Inna ad-dina inda Allahi al-islam, wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Addini a wurin Allah musulunci, ba ƙungiya ba, ba ɗariƙa ba, ba izala ba, ba jundullahi ba, ba shi'a ba, ba ƙadiriya ba, ba naƙashabandiya ba, ba hallutiya ba, ba imbabiya ba, ba idrisiya ba, ba ja'fariya ba, ba ismailiya ba. An fahimci wannan? Duk wannan babu su, duk hayaniya ce, duk hayaniya ce. In hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan. Sunannaki ne ku da ubannin ku kuka kirkira kuka saka, ba Allah ya saka ba. Allah bai kira addininsa da izala ba, balle ma ta gargajiya ta Jos. Waɗanda suke dukan sunna da sunan kuma tsaye da sunna, su daki sunnan kuma cewa suna tsaye da sunna. Kai, akwai wani malamin su daga Yobe, ina ce masa tahani'atan laka, congratulations. Ya fita daga ciki, ya sauke ƙungiya, ya ajiye. Yana nan, ku koma social media, YouTube. Har ma yake cewa, ya ce wallahi abin da ya sa ya bar wannan ƙungiya ta Jos, ya ce mutum yana kallon hadisi na manzon Allah zai tsallaka shi, bai sai aiki da shi, bai sai bayani a kansa ba. Don kai menene? Za a siffanta ka da wata siffa, za a kyamace ka. Shi da kansa ya faɗa, ya ce shekararsa 30 a ƙungiya, shugaba ne ma, malami ne ma. Ya ce to shi ba zai iya zuwa wurin Allah a yanayin da yana kallon hadisin manzo Allah bai sai aiki da shi ba, sai ƙungiyar ta kyamace shi. To Allah ya taimake shi, ya cire wannan takunkumin, ya ajiye. Yanzu kawai menene? Sunna, salaf. An fahimci wannan? Kaga wannan abun a taya shi murna ne. Waɗanda kuma ba su gane ba, Allah ya ganar da su. Waɗanda ba su gane, Allah ya ganar da su. Mu gudu tare, mu tsira tare, a haɗa kai kan sunna, a haɗa kai kan musulunci, ba kan ƙungiya ba. Ƙungiya raba al'umma take yi, tana farraka al'umma. Sunannaki ne kawai mutane suka ƙirƙira, kuma suke gaba, suke ƙiyayya a kansa, suke soyayya a kansa, suke ƙiyayya a kansa, kan sunan da ba Allah ne ya saka ba. Millata abikum Ibrahima huwa sammakumul muslimina min qabl wa fi hadha liyakuna ar-rasulu shahidan alaykum wa takunu shuhada 'alan nas. Musulunci kawai aka sani. Me addinin ka? Musulunci. Me sunanka? Musulmi. Khalas. An wuce wannan. A ma ni dan kaza, dan kaza, dan kaza, dan kaza. In hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min. Allah ce sunannaki ne ku da ubannin kuka saba kanku. Allah bai saukar da hujja kira mutum da wani suna wanda ba musulunci ba. Allah bai saukar ba, babu a Qur'ani, babu a hadisi. Akasin haka ne ma ke ciki. Saboda haka wannan mutumi abun a taya shi murna ne. Wanda ba su gane ba, Allah ya ganar da su. Da haka Sheikh Sani Ibn Hazm, mutumin Nijar, Allah ya saka masa alheri. Allah ya ƙara tabbatar da digadigansa akan sunna da mu da shi baki ɗaya. A takaicen takaitawa kenan, zan je malami na biyu. Shine Sheikh Muhammad Awwal Adam Albanin Zaria, Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe shi. Allazi qutila zulman. Allazi qutila zulman.
Wanda aka kashe shi ta hanyar zalunci. Zalunci. Aka raba shi da iyalansa, kai tare da matarsa ma aka kashe, da ɗansa ma aka kashe. Allah ya sa ya yi shahada. Allah ya sa ya yi shahada. Mu yanke ba mu ce ya yi shahada, muka ce Allah ya sa. Dan mu ba ma ba da shahada. Wa yake ba da shahada? Yawa. Amma dai muna fata, kamar da Malam Jafar muke masa fata, shi ma Allah ya sa ya yi shahada. Shi ma kutila zulman, an kashe shi ta menene? Hanyar zalunci. To shi ma Allah ya karɓi shahadarsa, Allah ya sa ya yi shahada. Ba mu ce yanke ya yi shahada, muka